Har yanzu waɗansu da jan hula, waɗansu da farar hula. Mu kuma sai an kai lokacin da sai an cire ta. Ba nan komai ba, ba za ka gane naka ba, ba za a gane abokin aiki ba, za a gane da ba za ka yi ba. Jiya mun je Bristol da ni da distinguished Senator Kawu Sumaila, sai muka tarar da waɗansu duk jan hula suna meeting. Ba mu iya ganewa ba, jan hular ta ɓangaren mu ce ko ba ta wancan ɓangaren ce. Na tambayi distinguished Senator Kawu, na ce wai distinguished ta ce da mutane ce? Ya ce wallahi wani ba ban gane. To tsakani ga Allah, abin da aka hara yanzu ba na roƙe-roƙe ba ne. Abin da aka hara yanzu manufa ake da ita, kuma da izinin Allah ta shiga wata Kano, kuma dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ciyar da wannan manufa. Amma angulu da kan zabo, wallahi ba za ta yi mana ba, za ta cutar da mu za ta yi, domin ba za ka gane waye naka na gaskiya, waye naka na wannan ba, za ka taɓa gane ya ba. Mu kuma so muke a zo a gan mu iri ɗaya. Saboda haka shugabannin jam'iyya, kamar yadda nake faɗa, don girman Allah, alhakin gwamna da na shugaban ƙasa da namu da dukkan wani wanda zai takara da ɗan jam'iyya ma wanda ba zai takara ba, wallahi akan ku yake. Idan aka ba da sako ta kanku, don girman Allah, idan ne kada mutum ya dungushe, kada a ce a kawo sunan mutum biyar, kana da mata huɗu, ka sa matan ka uku ko ka sa hudun ma gaba ɗaya, ne biyar ka kawo ƙaninka ko kuma ɗanka. Duk shugaban da zai wannan sai ya waiga bayansa, wallahi bai ga kowa ba. Don girman Allah mu taimaka ma kanmu, mu taimaki mai girma gwamna, kuma a taimaki wannan jam'iyya mai ƙanshin ɗan goma. Ana ta yaɗa propaganda, ana ta maganganu, ana cewa yanzu duk mutane sun koma wata jam'iyya, jam'iyyar da ita ma babu ita.
Wata jam'iyyar adawa a Najeriya ta buƙaci manyan 'yan adawa kamar Atiku Abubakar, Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso su dawo cikinta. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne domin ceto dimokuraɗiyya a Najeriya, wadda ake zargin ana neman rikita jam'iyyun hamayya. Hakan dai na zuwa ne yayin da jam'iyyar ADC ta sake burmawa cikin matsala wadda ake zargin gwamnatin APC da hannu a ciki. Jam'iyyar PRP mai adawa a Najeriya ta ba manyan 'yan adawa kuma 'yan siyasa shawara kan zaɓen 2027. Jam'iyyar ta buƙaci manyan shugabannin 'yan adawa Atiku Abubakar, Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso su haɗe domin kare dimokuraɗiyyar Najeriya daga barazana. Shugaban PRP na Lagos, James Adesina ne ya bayyana hakan yayin wata hira da 'yan jarida. PRP ta faɗi muhimmancin haɗin kai a siyasa. James Adesina ya jaddada muhimmancin haɗin kai musamman a siyasar Najeriya, duba da yadda aka sako adawa a gaba. Ya yi wannan kira ne yayin da yake mayar da martani kan rikicin shugabanci da ke addabar ADC, jam'iyyar da wasu 'yan adawa suka runguma gabanin zaɓen 2027. Adesina ya bayyana cewa sabon rikicin da ke faruwa a cikin ADC barazana ce ga haɗin kan 'yan adawa da kuma ƙoƙarin samar da madadin gwamnati mai ƙarfi. Ya ce yanayin siyasar Najeriya na sake fuskantar girgiza, a wannan karan a cikin ADC, inda rikice-rikice da rashin tabbas ke ci gaba da ƙaruwa. Ya ƙara da cewa wannan matsala tana nuna wata babbar matsala a siyasar 'yan adawa, wato rarrabuwar kai da ke hana su samar da ƙarfi guda ɗaya. A cewarsa, a lokacin da ƙasa ke buƙatar haɗin kai, irin waɗannan rikice-rikice na cikin gida na rage ƙarfin 'yan adawa wajen samar da sahihin madadi ga gwamnati. Ya yi gargaɗin cewa hakan na iya baiwa ɓangare ɗaya damar mamaye siyasa tare da ƙara fargabar komawa tsarin jam'iyya ɗaya a Najeriya. An jaddada ƙarfin PRP a Najeriya. Adesina ya ce yayin da PDP da jam'iyyar ADC ke fuskantar matsalolin shugabanci, PRP na nan a matsayin jam'iyya mai ƙarko ba tare da rikici ba. Kazalika ya ƙara jaddada cewa halin da ake ciki na buƙatar matakai masu ƙarfi daga shugabannin 'yan adawa domin ceto ƙasar daga halin da take ciki. Sannan ya buƙaci 'yan siyasa su daina ganin kansu a matsayin masu hamayya kawai, su fara aiki tare domin cimma manufa guda ɗaya ta ceto Najeriya. Ya kuma buƙaci fitattun 'yan siyasa kamar su Rauf Aregbesola da sauran shugabanni su shiga PRP domin samar da haɗin kai mai ƙarfi. A cewarsa, PRP ita ce jam'iyya mafi daɗewa a Najeriya mai tarihi na haɗin kai, tsari da kuma aƙida mai ƙarfi. A cewar Adesina.